Asmi Wakili ta fito a wani bidiyo, kowa ya ga yadda ta rungumi wani. Sai muka ga okay, da aka kawo mana complaint din, sai muka kirawo ta kamar yadda muka kira su sauran, muka ce ki zo. Yarinyar nan sai ta ce tana Lagos, tana wani talla, amma nan da kwana 7 za ta dawo, za ta zo. Muka ce Allah ya kaki lafiya, saboda mu abin shine ba wai kotu za a kai ka ba wani abu, so muke mu zauna da kai. Dan Allah, ga abin da kika yi, me yasa zaki haka a matsayinki na musulma, a matsayinki na yar fim, a matsayinki wadda muke tare da ke, a matsayinki wadda muke so mu gyara wannan masana'antar tamu, a matsayinki na macen da idan zaki zo ki haihu nan gaba da sauransu, wannan abin me ya fate ɗinki idan kin yi wannan da sauransu? Shine fa zaman ba har irin ta gane ta yi laifi, ta ce ba za ta sake ba, kuma ta gane cewar yes, saboda at least ka san cewa akwai shugabanci. Aka kira yarinyar nan, na rantse da Allah da Annabi, yarinyar nan bata zo ba sai bayan sati 4. Duk ma labarin lokacin duk ya sanyi, an ƙyale, an ƙyale kowa, an ma manta. Kawai sai jin wayar ta dai na ɗauka, "Hello?" Ina ɗauka na ce, "Superstar." Kawai sai ta ce da ni, "Gani na zo gurinka, amma security sun ce ba zan shigo ba sai ranar Alhamis." Yadda ta gaya min ban ji daɗi ba. Sai na ce mata, "To, sai ki bi yadda suka ce ki, tunda doka ce. Ni ranar Alhamis gaskiya bana nan." Sai na ce, "Yanzu ma ai ba cewa ne ki zo a daidai wannan lokacin ba, zuwan kanki kika yi, to ki bari mana duk lokacin da kika ga you are free sai ki dawo." Billahi azim haka muka da ita. Wai ashe wannan maganar da ne mata ta yi mata ciwo, wai dan me ma za a zo a tare ta? Kuma mu doka ce a gurinmu, saboda yawan meetings da muke da sauran aiki, sai ya zamo visiting hours, in dai ba mu muka baka ko ni na baka appointment ba, Alhamis ne daga 2 zuwa ƙarfe 5 suka saka management ɗin, wanda ma'aikaci ne ni, I have to comply.
Tana ganin kamar ta superstar, kamar ita a ce ba za ta je ba.
To duk superstar ta duk superstar ta ko menene, ai ta duba ta ga wane ne akan set ɗin.
Kuma sannan da kyakkyawa
Ai, wataƙila wai a lokacin.
Nake ji fatin tana ɗin shekara 1 nake harkar.
To ai a lokacin wataƙila ta fi ka suna a lokacin.
Na yadda, amma dai
Da
akwai girma ai. Ta bani respectful, at least na girme ta a wannan sana'ar. Kuma at least ni ne ina daga cikin mutanen da idan ta yi abu na daidai, wallahi tallahi tun kafin in sami mukamin nan nake kiranta, ko kuma ta je ta yi posting, in hau kan comment in ce, "Good, keep it up." In ba ta ƙarfin gwiwa.
Daga ƙarshe dai ya aka yi Mu karkare da
Sai ta sauka ƙasa, sai ta fara kiran abokanan sana'a, wai ni gwamna ne da za a ce an zo guri na sai Alhamis za a gani, kaza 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 kaza. Su ma ba su daɗi ba, sai suka kira ni. Na ce ni ma ga abin da ta gaya min, amma ba komai. Kawai sai ta je ƙasa, sai aka bata lambar waya wanda ya kira ta, wanda ni ban kira ta na ce ta zo ba, director film. Kawai sai ta kirawo shi. Ah, na zo, kana ina? Shi kuma yana gabana, saboda lokacin da ta yi waya yana office ina, muna magana da shi. Sai ya ce da ni, "Dan Allah in yi haƙuri, ba za ta zo." Na ce na hana ta. Sai ya ce mata, "To ki hawo office ina, ki ce a kaki office ina, zan yi wa securities magana." Sai ta zo tinkis tinkis tinkis. Sai na ce, "Okay, to kuje." Sai ya tafi gurinta, yana zuwa irin tana shigowa sai ya ce, "Kin ba mu kunya, me yasa zaki irin wannan bidiyon, dan Allah?" Kawai sai ta fara, "Kai babana ne?" Ta fara ihu. We have it a video.
Shi wannan abu.
Ta yi masa kace-kace da zage-zage. Yana na fa yi sa'a yanzu fa da mahaifinki in kika kalle ni ba. Over my dead body, tana turanci, tana ihu, tana waye a wurin nan. Duk aka kawo min bidiyo aka ce gashi. Na ce kai kai kai, ban ji daɗi ba. Tana ikirarin ita yar Kwankwasiya. Zai ce, amma kin manta shi kansa ES ɗin namu ɗan Kwankwasiya ne? In fact sunansa ma Abba na Abba. Me ta gama duk abu ta rashin mutuncin da za ta yi a nan gurin. Kawai ni kuma da na duba da ta zazzage shi kuma, kawai sai fara abin da ya yi masa ciwo har kwalla yake. Sai ya zo guri na ya ce ba zai haƙura ba. Sai ce, "Kana da dama, kana da dama at least da za ka yi reporting gaba." Ya ce ta ci ta zazzage shi, ta ci masa mutuncin da ba zai iya haƙuri ba. Na ce, "Fine and good." A nan a take kawai sai aka tafi police station, aka sa police suka zo suka tafi da ita. Kawai sai irin aka yi wa lauya magana cewar kawai direct, okay, to bara mu assembling din charges din. Aka kai ta kotu. Ana zuwa, lauyan mu shi kuma yana can yana wani aiki. Sai aka ce har lokacin tashi, tunda bai fi lokacin ai ƙarfe 3 da wani abu ne, 4 ta yi, lokacin kotu za ta tashi, sai alƙali ya ce to a mai da ita police station, da safe sai a zo sai a yi hearing. Kaga Sa'ida kenan. Tana dawowa police station, a police station din su kansu complaint din yarinyar suka kawo mana last time da ta zo, ga abin da masu ta zo ta ne musu. Na ce ga ta ni dai ai at least ga ta yanzu. Kuma aka rubuta, aka ɗauki statement ɗinsa, aka ɗauki statement ɗinta.
Duk abin shine cin mutuncin da ta yi wa wannan ma'aikacin.
Ba ma akan wancan shi abin da
Kwata kwata, kwata kwata. Shi yasa nake son mutane su dinga jin labarin abu har su yi adalci a kansa. Ka gane? Aka kai ta, shi ya kai ta ƙara cewar a bi masa haƙƙinsa.
To Saboda lokaci, washe gari ya aka yi gaba ɗaya magana?
Ga shi har office ɗinsa. Washe gari an fara yin waya, an fara yin waya cewar ES, dan Allah dan Annabi ayi haƙuri, kaza kaza kaza. Kuma aka kirawo shi, shi wanda ya kai ta ƙarar, ya ce aka nemi afuwarsa, sai yake cewa ba komai, ai shi kamar ya take a gurinsa, ba komai, ya haƙura, zai ma kira ni.
Alfarma.
Ya kira ni ya ce da ni, "ES, na haƙura, na haƙura, babu komai." Na ce, "Ka haƙura?" Ce. Na ce, "To, bamu da case." Kawai sai police station suna gama za a tafi da ita kotu, na ce no, a dawo min da ita office. Ta zo ta ɗan yi koke-kokenta, ai a yi haƙuri, a yi. Na ce ai an ya ma yafi, amma abin shine wancan case ɗin mu ɗauko shi tsakanin ni da ke, ga abin da kika yi. Ƙanina ne. Na ce mutane sun san ƙaninki ne, ya kamata mu dinga gyaggyara wasu abubuwan namu da sauransu, kaza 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 kaza. Sai aka ce ta yi bidiyo at least da ba al'umma haƙuri. Kawai sai ta ce yayin ta yi bidiyo mutuwa za ta yi, ba za ta yi ba, ba wanda ya isa ya sa ta ta yi bidiyo. Da wa'inda suka zo neman alfarmar, wanda suka zo mata rakiya alfarma, suka zo suka same ni, kaza kaza, dan Allah a ya kale a haƙuri. Na ce ta rubuta mana, ta rubuta mana at least cewar ta yi abu kuma tana neman afuwa, kaza kaza. Ta ce shi wannan za ta yi, amma ba za ta yi. Na ce in ma kika yi wancan ɗin gata ne, za ki samu sympathy na mutane, mutane za su so ki, sun san cewa kin yi laifi, kin fito kin ce dan Allah ya haƙuri, ki musu bayanin ma ƙanin ki ne, shikenan. Ba ta yi ba. Sai bayan kashe gari da bashi da amfani kuma sai daga ta je ta yi bidiyo tana ba da labarin ƙaninta ne, kaza kaza kaza. Na ce a da kuma kika ce in kika yi mutuwa zaki. Ka gane abin? So wani abu ne wanda daga dalilin zuwan ta police station, zazzagi da ta yi ta cin mutuncin ma'aikaci wancan, gashi ba police station aka je ba, mai numfashi a hukuma aka yi sorting. Abdul Sahir na gaya muku. So daga nan sai wanne?